Yau ina malamai? Ko yanzu ni na mutu akan wannan gwagwarmayar, na gode wa Allah. Yau ina malamai da suke faɗa suke cewa a zo a yi Ahmad Bola Tinubu? Ga sarkin Lagos ya faɗa, ya ce in dai Hausa Fulani suka sake ba su zaɓi Ahmadu Bola Tinubu ba, duk wani Bahaushe da Bafulatani da ike Lega kuma da yake yankin Yorubaland, ƙasar Yarabawa, sai ya bar yankin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To fa wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saƙon gaggawa daga sarkin Yarabawa zuwa ga Hausawa da Fulani na arewacin Najeriya da ma waɗanda suke zaune a yankin Yarabawa. Sarkin Yarabawa ya fito ya bayyana cewa duk wani Bahaushe ko Bafulatani da ya ƙi zaɓar Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, sai sun kore shi daga yankin Yarabawa. Kamar yacca Honorable Anas Abba Dala ya samo wannan bayani. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncinmu TV mai albarka don jin cikakken bayani daga bakin Honorable Anas Abba Dala, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin.
Ba ma samun ganin ka har sai idan wani abu ne ya taso musamman muhimmi wanda ya shafi malam talaka mai ƙaramin ƙarfi. Yau kuma wani abu ne ya taso?
To, takaitaccen bayani ne wanda muke so mu yi wa al'ummar arewacin Najeriya. Yau ba a je ko ina ba, gashi sarkin Legas ya fito yau yau ɗin nan ya bayar da sanarwar cewar dukkanin wani Bahaushe wanda bai zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba, sai dai ya bar Legas kuma sai ya bar yankinsa na Yarabawa kaf.
Anya SA, sarki guda kuwa kuma basarakin gargajiya, anya zai iya faɗin wannan magana?
Duk duniya, duk jaridun Najeriya gashi sun buga duka. Da haka Hausa Fulani da suke a Osun, a Ogun, a Legas, in dai ba su zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba, sarakunan yankin Yarabawa kaf sun fitar da sanarwa, to kowa sai dai ya bar yankinsu. Abin da muka sha faɗi kenan, wannan muka sha faɗi. Cewar mutanen nan wannan plan ɗin shine a cikin zuciyarsu, abu ne na shekara 100 tun Oduduwa kakanninsu da suka to da shi, yau gashi ba a je ko ina ba sun fitar da shi. Yau ina malamai? Ko yanzu ni na mutu akan wannan gwagwarmayar, na gode wa Allah. Yau ina malamai da suke faɗa suke cewa a zo a yi Ahmad Bola Tinubu? Ga sarkin Lagos ya faɗa ya ce in dai Hausa Fulani suka sake ba su zaɓi Ahmadu Bola Tinubu ba, duk wani Bahaushe da Bafulatani da ike Lega kuma da yake yankin Yorubaland, ƙasar Yarabawa, sai ya bar yankin su.
To amma SA, irin waɗannan maganganu fa za a iya ɗauka cewa kamar maganganu ne da kake zaƙulo su domin tunzura al'ummar Arewa.
Dukkanin al'umma, a'a, kaga na mun sha faɗa, ga zahiri jaridu sun buga, ga muryarsa, dukkanin waɗannan maganganun da ije al'umma sun fito da shi. Yau ina malamai da kuke cewa aje a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, cewa a matsayin Muslim Muslim ticket? Yau idan kuna cewa Kiristocin Arewa ne suka matsa ba sa son Muslim Muslim ticket, to ku dubi girman Allah, yau in a ce Peter Obi da shi da Yakubu Dogara aka zo aka tsayar a jam'iyyar APC, musulman Arewa za su yi shi? Peter Obi da Yakubu Dogara daga Bauchi, Kiristan Arewa, ko a ɗauko Babachir David Lawal a haɗa shi da Peter Obi, musulmai za su yi shi? Da haka mai laifin Kiristoci din sun ce ba za su yi Muslim Muslim ticket ba? Shehu Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, Kirista ticket aka yi. Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama, Musulun Kirista ticket aka yi. Ka fahimce ni? Hatta da mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Musulun Kirista aka yi. Janar Sani Abacha, Musulun Kirista ticket aka yi. Obasanjo lokacin yana shugaban ƙasa na farko, Obasanjo, Shehu Musa Yar'adua, Musulun Kirista. Haka da idawo, Musulun Kirista.
A demokuraɗiyya. Buhari da izo, tun fitowar shugaba Muhammadu Buhari bai taɓa ɗaukan musulmi a matsayin mataimakinsa ba. Buhari da i fito farko fasto i ɗauko, a fitowarsa ta biyu fasto i ɗauko, a fitowarsa na uku ije ya ɗauko inyamuri ma wanda ya mutu, inyamuri ya je ya ɗauko. Duka wannan fitowar da i guda huɗu duka kiristoci izo ya ɗauko. Yanzu wanda yake min mataimaki fasto ne.
To ai SA, baka ganin ana iya cewa an samu canji ne, kasancewar ba zai yiwu a ci gaba da abu ɗaya ba?
Wallahi, wallahi tallahi, kafatan ɗin masu yin wannan abun, wallahi da malaman da 'yan siyasar, dama kawar da 'yan siyasa su 'yan son zuciya ne wa'annan. Abun mamaki, malami wai ya zo yana ba wai sarkin musulmi shawara, wai yana cewa wai a zo wai ya roƙi alfarma, wai a zo a yi musulun musulun ticket. To yau ga sarkin Yarabawa na jihar Legas, sanarwar Yarabawa, sarakunan Yarabawa kaf sun fito sun ce idan Hausa Fulani ba su zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba, sai sun bar yankin Yaraba, sai sun bar Lagos. A nan muke gode wa Farfesa Ango Abdullahi. Mu kuma a madadin talakawan Arewa kaf muna gayawa shi sarkin Yarabawan da kuma su Yarabawan kansu masu goyon bayan Ahmad Bola Tinubu ba su isa su tsorata mu mu zo mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba. Amma duk wani mutum wanda isa ke da ya rabe izo i zaɓi Ahmad Bola Tinubu a Katsina ko a Kano ko a Bauchi ko a Taraba ko a Yobe ko a Maiduguri ko a Adamawa ko a Katsina ko a Gombe ko a Jigawa, duka jihohinmu guda 19, su ma su tattara kayansu gaba ɗaya su koma yankin su. In dai hai sarki guda zai fito i wannan maganar na Yarabawa, a bashi a rasa wani malami ko wani basarake a arewa ya fito ice ga wata matsayar mutanen arewa. Da haka ni ne mai magana da yawun arewa ai a yanzu. Ni ne mai magana da yawun muryar talakan arewa. Wa yake magana da yawun muryar talakan arewa? Ni ne. Da haka Alhaji Atiku Abubakar shi za mu zaɓa, shi za mu yi. Amma yau malaman ƙarya, daga wanda aka ba miliyan 150, sai wanda aka ba miliyan 200, sai wanda aka ba miliyan 300, sai wanda aka ba miliyan 50. Malaman ƙarya sun fito sun zo suna cewa a zo ai Ahmad Bola Tinubu. To ga lissafin mu muku. Sannan kuma na ƙalubalanci duk wani musulmi da yake arewacin Najeriya, har masu yin Atiku, har masu yin Ahmad Bola Tinubu, da malaman da 'yan siyasar da kowa da kowa. Wane ne yau da a ce Peter Obi ne a APC ya zo ya ɗauko Yakubu Dogara ko ya ɗauko Babachir David Lawal a arewa, Kirista Kirista ticket musulmai za su yi? Ni dai ba zan zaɓi Kirista Kirista ticket ba. To su kuma saboda su kiristocin arewan ko kiristocin Najeriya su ba 'yan Najeriya ba ne? Ba ka buƙatar ƙuri'ar su? Amsa ita ce kana buƙatar ƙuri'ar su. Haka kawai kuka zo kuka hassasa mana gaba da ƙiyayya akan biyan buƙatar kanku da ta 'ya'yanku. Tun da aka kafa Najeriya, shugabancin ta tsakanin musulmi da kirista ake tafiya. Dimokuraɗiyya ce, wa'inda ma suka kawo ma dimokuraɗiyyar tushen kafirci ne, ba tsarin Allah da manzon Allah ba. To yau yanzu sai mu ga malamai, sai ku fito daga yau zuwa gobe ku yi huɗuba. Ga sarkin Legas da i faɗa a yawun yankin Yarabawa, kuma an rasa wani security agency ko 'yan sanda ko DSS ko wasu jami'an tsaro da za su jawo hankalinsa to order. Sun ja baki sun yi shiru, kaf arewa ta yi shiru. Ana intimidating ɗinku. Ku kuke da yawa, ku kuke da 'ya'ya, ku kuke da arziki, ku kuke da al'ummar da suka fi kowa hikima da ilimi, Hausa Fulani. Don haka a ƙarshe, waɗannan bayanai da muke yi shine bayanin da za mu gaya wa al'ummanmu ranar zaɓe, ranar Asabar. Mata da maza na arewacin Najeriya da ma Najeriyar gaba ɗaya, da musulmai da Kirista, kowa ya fito mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a jihohi, mu kayar da jam'iyyar APC. Sun ci amanan mu, sun zalunce mu, sun yaudare mu. Kowa ya tsaya a bakin akwati. Yanzu sun fito da plan ɗin za su bayar da shinkafa da taliya. Da Allah da ikon Allah ba za a zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba, zai faɗi. In ka isa kai sarkin Lagos ɗin, kai in ka isa, ka isa, ka ji maƙaryaci fa sarkin Lagos ɗin. Kun isa ku tsorata mutanen arewa, ku ce wani wanda wai bai zaɓi wai Ahmad Bola Tinubu ba wai sai ya bar Lagos. Kai waye kai?
Har kai ɗan sanda ma kuku kake dafa abinci kake kai ɗan sandan ka gama. EndSARS da aka yi, wannan rigimar ta EndSARS da aka yi, sai da aka shiga har ɗakin matarsa inda yake bauta a gunkinsa a waje, ya fito yi sallah ya koma gida shi da matarsa su bauta a gunki. Sai da aka ɗauko gunkinsa da cross aka zo aka fasa a tsakar gidansa, ya gudu da 'yar jami'an tsaro suka zo suka ƙwace shi. Kai ka isa ka zo ka tsorata mutanen arewa da Hausa Fulani ka ce in ba su zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba sai sun bar Lagos?
To fa an ji saƙon Sarkin Yarabawa. Mu dai shawarar mu a nan, duk wani wanda yake a arewa yake shirin tafiya jihohin Yarabawa ya je wani uzuri, ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri ya dakata da tafiyar har sai an yi zaɓe, an gama zaɓe, an ga abin da ya ture buzu naɗi tukun. Idan kuma mutum yana can ne yanzu a zaune, in yana da damar da zai dawo arewa ya zauna yanzu kafin zaɓe, ya yi ƙoƙari ya dawo saboda gudun abin da ka je ya faru. Duk tunda wa'annan maganganun, irin wa'annan maganganun sun fara fitowa. Allah dai ya kiyaye mu, ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Mu nan arewa zaman lafiya muke nema. Gashi sarakunanmu da malamanmu sun ce kowa ya je ya ra'ayinsa, ya zaɓi wanda yake so. Siyasa ba gaba ba ce, amma su yanzu suna nema su taso da wata rigima ta daban. Ya Ubangiji, mu dai ba fatanmu Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu shugaba na gari wanda zai kawo wa Najeriya ci gaba, ko da ba ma son sa, in dai zai zama babban alheri da jin daɗin ɗan Najeriya. Ya Ubangiji Allah ya ka bashi. Za mu dakata a nan. Kada a manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.